A to idan muka duba wasannin da za a fafata a gasar zakarin nahiyar Turai a wannan dare na Laraba da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, a ƙarfe 7 kenan agogon GMT da kuma Ghana. A anjiman ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A wasan farko an tashi 2-2 a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yayin da ake ganin wannan wasa za a kai ruwa rana matuƙa a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke a ƙasar Jamus. Wannan wasa dai ana ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta iya nasara a wannan wasa, ganin cewa ta rasa damata na ɗaukar gasar Bundesliga a wannan shekara. Yayin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ake kyautata zaton cewa za ta iya nasara a wannan wasa, a ganin cewa a halin yanzu ita ma tana gab da rasa ɗaukar gasar Premier ƙasar Ingila, wadda ta shafa shekaru da dama tana mafarkin ɗaukar wannan gasa, amma dai har yanzu hakan ta ya gaza cimma ruwa. Abin da jira a gani shine shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin ce za ta yi nasara ko kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin da ta fito daga ƙasar Ingila. An jima dai akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Manchester City dai ita ce zakariyar gasar ta zakarar nahiyar Turai ta shekarar da ta gabata, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kasance ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya ɗaukar wannan gasa, wadda take da guda 14 jimilla. A wasan farko dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City an tashi 3-3 kenan a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yayin da ake ganin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta iya abin a zo a gani a wannan dare a wasan nasu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ganin cewa a wancan wasa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Kevin De Bruyne bai buga wannan wasa ba sakamakon rashin lafiya da ya fama da ita. Yayin da a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din ita ma ake ganin cewa za ta yi wani abin da ya kamata a wannan gasa, ganin cewa a shekaru da dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid takan ƙoƙari a gidan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City din wajen ganin cewa ta yi nasara a wannan wasa. Idan aka duba kuma yanayin masu horarwa kuwa, za a ga cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ƙarƙashin jagoranci mai horarwa ta Pep Guardiola tana da mai horarwa matuƙa ƙwararre kuma wanda ya san me yake a fagen na ta maula, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙarƙashin jagoranci mai horar da ita Carlo Ancelotti, shi ma dai mai horarwa ne wanda yake da tarihi sosai a fagen na ta maula a nahiyar Turai baki ɗaya. Abin da jira a gani shine shin waɗannan ƙungiyoyi wace ƙungiya ce za ta samu nasarar tsallakawa zagaye na wato semi-final kenan a gasar ta zakarin nahiyar Turai. Shin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ce za ta tsallaka zagaye na semi-final ɗin ko kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal? Ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce za ta tsallaka zagaye na semi-final ɗin ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Ba a san dai macito ba sai miya ta ƙare. Amma Wakili Shanono.